Use object pronouns after but or except. Me yake nufi? A yi amfani da me? Da object pronoun, shine ainihin wanda aiki ya faɗa ma bayan mene? After, bayan me? But or except. Bayan except ai amfani ko but ai amfani da me? Da object form of pronouns. Number one, everyone came but he. Everyone came but he. Ga but ɗin mu ɗin. Bayan but, abin da ya gabata an ce ai amfani da me? Da object form ne. In kai amfani da subject, ka yi kuskure. To kun ga yanzu me? But me? But him is the answer. Ka gyara kenan. Lamba na biyu, all the students pass but da dash. Sai ka zaɓi guda ɗaya. In ka ce but I, ga but, use object pronoun after what but. Wannan I subject ne, me shine object. Ga answer nan. Number three, nobody knows the answer but da dash. Ga but ɗin. Her, she. Her object, she subject, but her. Sai lamba na huɗu, nobody understands except. Nobody understands except da dash. Ga except ɗinmu da aka yi magana a nan. Except me, I. Me answer? Except me. Sai na ƙarshe, na biyar, all the teachers came except da dash. Ku za ku rubuta mana ansa, masu sauraro. In except they ne, a rubuta they. In except them ne, except them. Da Allah ma da comment section. Mun gode da gudunmuwar da kuke bamu. Allah ya saka da.